A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin raki. Raki watan wata alama ce ta ragwantaka. Mutum abu kaɗan in ya same shi tewon ba da labari yana kukan wannan abu da ya same shi. Abin nan jinya ne ko talauci ko kuma wani abu na rashin daɗi, shine ake ce ma raki, wane ya cika raki. Ga abin da Shafi Gani Annabi da ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 70, babu babi jimi, babi da yake magana akan harfi jimi, ke cewa duk wanda ya ga yana raki a cikin mafarkinsa, lalle haƙiƙa ƙila za a ƙulla mai lamarin aure ko kuma ya samu ɗa idan matarsa tana da ciki, ya samu ɗa namiji, ko kuma a wata dukiya ce da za a ci riba, ko kuma tsawon rayuwa za a yi. Idan mutum ya zama yana raki a cikin mafarkinsa, ƙila wata husuma zai yi wadda za a rinjaye shi akan husuma. Jama'a, babi da yake da alaƙa da mafarkin raki yana da bayani da yawa, sai dai jama'a su ta bibiyar mu a cikin littafin, a cikin fassarar mafarki TV a YouTube, ƙila su samu lambobin da muke sa a editing su iya bugowa su iya ƙara samun wani bayanin. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.